Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Burtaniya ta tallafa wa Najeriya da na'urorin ganowa tare kuma da warware bama-bamai. Masu fafutuka a Sudan sun ce dakarun RSF sun kashe akalla mutane 124 a jihar Aljazira. Hakanan za ku ji cewar a yau ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai zama kan harin da Isra'ila ta kai wa Iran. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar sojin Birtaniya ta tallafa wa rundunar ta musamman da ke yaƙi da ta'addanci a shiya arewa maso gabashin Najeriya da na'urorin ganowa da kuma kwance bama-baman da aka dasa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake yawan samun hare-hare da ke nuni da cewar Boko Haram na ƙoƙarin farfaɗo da ayyukanta a yankin, kamar yadda za a ji a rahoton wakilinmu Bilyaminu Yusuf.
Mataimakin kwamandan sojojin Burtaniya da ke kula da yammacin nahiyar Afirka, Colonel Matili, shine ya mika waɗannan kayayyakin yaƙi ga na'urori ga rundunar sojan Najeriya. A cewar sojan Birtaniya, za su samar da horo ga dakarun Najeriya domin ƙwarewa a yadda za su yi amfani da wannan na'urori. Ga ma abin da Colonel Matili ke cewa.
We've got the advanced technological equipment.
Mun kawo sabbin na'urori na zamani waɗanda ke da muhimmanci a yaƙi da ta'addanci, amma dai za a iya amfani da su ne kawai in an samu sojoji da suka samu horo kan yadda za su yi amfani da waɗannan na'urori da makamai. Wannan wata dama ce da sojojin Burtaniya suka samu na zama a nan domin horar da sojojin.
Babban kwamandan runduna ta bakwai da ke yaƙi da ta'addanci a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, Brigadier Janar Abubakar Garba Haruna, ya ce tallafin wani mataki ne na ɗaukaka dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma tabbatar da nasarar yaƙi da ta'addanci.
Taimako daidai gwargwado ƙasar UK tana mana, kuma wannan abin da suka kawo mana zai ƙara ci gaba da taimaka mana wajen duk inda abin yake zai nuna mana cewa ga abu kaza a wurin. So za su yi amfani da ilimin da suke da shi na cire wannan abun cire.
To kowane tasiri wannan tallafin zai yi wadda ke zuwa a daidai lokacin da mayaƙan Boko Haram ke farfaɗo da hare-haren bama-bamai? Malam Abubakar Muhammad wani masanin tsaro ne a Najeriya.
Abu ne na matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da Birtaniya ta ba sojojinmu na'urorin gano bom da aka dasa a hanyoyi.
Talakawan wannan yankin da sun yi fatan waɗannan na'urori da kayayyakin yaƙi za a yi amfani da su wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan yanki da ya kwashe shekaru yana fama da kalubalen tsaro. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi gargaɗi a game da yadda matsalar ɗaukar doka a hannu ke ci gaba da zama ruwan dare a Najeriya. Rahoton da ƙungiyar ta fitar a yau Litinin ya yi dubi ne game da yadda aka samu asarar rayukan mutane masu tarin yawa, musamman a cikin shekaru 11 da suka gabata a sassan ƙasar, sakamakon yadda mutane ke ɗaukar doka a hannu. Rundunar sojojin Mali ta ce ta kashe 'yan ta'adda 40 tare da lalata ɗaya daga cikin cibiyoyi biyu da suke gudanar da ayyukansu a ƙasar. Sojojin sun ce a wani samame da suka gudanar a ranar Alhamis sun kashe kimanin 'yan ta'adda 30, sannan suka kwato makamai da babura 24 daga hannunsu. Hakanan a wani samaman da suka kuma kaiwa a ranar Juma'ar da ta gabata, sun kashe 'yan ta'adda 10 tare da kwato kayayyakin da suka hada da motar ɗaukan kaya da babura da makamai daga hannun 'yan ta'addan. Ministan tsaron Ghana Albert Kan-Dapaah ya karyata wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa da ke cewar masu ikirarin jihadi daga Burkina Faso na amfani da arewacin ƙasar a matsayin sansaninsu. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin da ya yi.
Never have we even contemplated any such thing. If it was true, it wouldn't take a journalist.
Ba mu taɓa tunanin wani abu makamancin wannan tsari na yarjejeniyar lumana ba. Idan har gaskiya ne, babu abin da zai sa wani ɗan jarida ko wasu hukumomin tsaro da dukkan masu ruwa da tsaki har da Faransa su iya sanin hakan. Idan ka je arewa, za ka tarar mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen samun damar kare lafiyar jami'an tsaronmu da kuma ɗaura ɗamarar yaƙi da duk wani ɗan ta'adda da ke ƙoƙarin shigowa ƙasarmu. Mun yi gagarumin shiri kuma muna da tabbacin kawar da duk wani hari da ka iya bijirowa da tabbatar da ganin ba su samu tallafi ko goyon baya daga waɗanda ke zaune a kan iyakoki ba. Ba ma wata fargaba ta cewar za a iya kai mana harin ta'addanci a Ghana a koda yaushe, amma ba shakka Mu ma muna da masaniyar cewa ya kamata mu kasance a cikin shirin ko ta kwana.
We should hold ourselves in readiness should any such thing occur.
Fassarar kalaman ministan tsaron ƙasar Ghana kenan. A yau Litinin ne ɗalibai a Jamhuriyar Nijar ke komawa karatu bayan dogon hutun da suka yi na watanni 3. Tun farko dai an ɗage komawa makarantun ne da aƙalla sati 4 saboda ambaliyar ruwan da aka wato da suka shafi makarantu da dama. Sai dai ana ganin a wannan karan babu hada-hada sosai kamar yadda aka saba a baya wajen siyan kayayyakin karatu saboda matsin tattalin arziki da jama'ar ƙasar ke fama da shi. Akalla mutane takwas suka mutu a arewacin Togo a wani sabon harin da 'yan bindiga suka kai arewacin ƙasar. Majiyoyi daga wasu mazauna ƙauyukan da abin ya shafa sun shaida cewar 'yan bindiga sun je ne a daren Juma'a wayewar safiyar Asabar, inda suka kutsa wani gida da aka tsugunar da 'yan gudun hijira, suka yi wa mai gidan da sauran mutane bakwai kisan gilla. Wannan dai shine karo na biyu a cikin mako 2 da yankin ke fuskantar irin wannan hari na 'yan bindiga. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyoyin masu fafutuka a Sudan sun ce dakarun RSF sun kashe akalla mutane 124 a wani ƙauye da ke jihar Al Jazeera, wanda ke cikin hari mafi muni da aka kai jihar tun bayan faro yaƙin ƙasar watanni 18 da suka gabata. Abida Shu'aibu na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun bayan mika wuya da ɗaya daga cikin manyan kwamandojin RSF Abu Agla Kekal ya yi ga sojojin ƙasar a makon da ya gabata, dakarun RSF suke ta kai hare-hare jihar da ya fito, tare da kashe fararen hula da kama wasu da dama, tare kuma da raba dubbai da muhallansu. Jihar Jezira na fuskantar rikici cikin watannin baya-bayan nan, inda mazaunan yankin suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa dakarun RSF na sace kayayyaki a gidaje da kashe fararen hula da dama, tare da raba ɗaruruwan mutane da gidajensu. A cikin wata sanarwar da ɗaya daga cikin ƙungiyoyin masu fafutukar ta fitar a yau ɗin nan, ta ce a ƙauyen Alsireha da ke arewacin jihar, dakarun RSF sun kashe akalla mutane 124 tare da raunata wasu 100. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ɓangaren rundunar sojojin Sudan da kuma dakarun RSF ba su ce komai kan wannan batu ba.
Adadin waɗanda suka mutu sanadiyar fashewar tankan mai da aka samu a kusa da Kampala, babban birnin Uganda, a makon da ya gabata ya karu zuwa 24. A cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labaran ƙasar Godfrey ya fitar, ya ce mutane 13 ne suka ƙara mutuwa a asibitocin Kiruddu da kuma na sojoji da ke Bumba, wanda ya sanya adadin ya kai 24 a yanzu. Ƙasar Saudiyya ta jagoranci taron ƙaddamar da gidauniyar tara kuɗaɗe da za a taimakawa 'yan gudun hijira da ke wato da rikice-rikicen yankin Sahel ya raba da gidajensu. Umar Sani na ɗauke da cigaban rahoton.
Taron, wanda ya gudana a ƙarƙashin gidauniyar Sarki Salman bin Abdulaziz na Saudiya da ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya OCI da kuma ofishin jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA, ya tara kuɗin da ya kai dala biliyan 1 da miliyan 100 domin gudanar da aikin jin ƙai. Sanarwar ta ce ƙasashe sama da 10 da ke ba da agaji da ƙungiyoyi da kuma hukumomi daban-daban suka ba da gudunmawar domin tallafawa mutane da suka samu kansu cikin halin ƙaƙani kai a wannan yankin na Sahel. Ana sa ran 'yan gudun hijira daga ƙasashen Najeriya, Nijar da Chad da Burkina Faso da kuma Mali su ci gajiyar wannan tallafin da aka yi domin su. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya jinjina wa Saudi Arabia da ƙungiyar OCI wajen jagorancin wannan yunkurin na tallafa yankin Sahel, wanda matsaloli da dama suka addabe shi irin su yaƙe-yaƙe, fari da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Rahotanni sun ce bayan kuɗin da ta zuba a gidauniyar, Saudi Arabia ta sake ba da wasu ƙarin kuɗi da suka kai dala miliyan 50 domin taimakawa wannan yankin, abin da ya kawo adadin kuɗaɗen da ta zuba na wannan shekarar zuwa dala miliyan 51.
A yau ne Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gana don tattaunawa kan harin da Isra'ila ta kai wa Iran. Switzerland da ke jagorantar kwamitin a yanzu ta sanar da hakan, inda ta ce Iran ce ta buƙaci gudanar da taron, wanda kuma ya samu goyon bayan ƙasashen Algeria da China da kuma Rasha. Masar ta buƙaci a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 2 a Gaza, wanda zai ba da damar yin musayan fursunoni tsakanin wasu 'yan Isra'ila huɗu da Hamas ta yi garkuwa da su da fursunonin Falasɗinu.